أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. A yau za mu tashi darasi na bakwai na wannan littafi na Lughatul Arabiyya da muke yi na gairun natiqina biha, insha Allah. Ya cewa ad-darasu sabi', wato darasi na bakwai. Man hazihi, wace ce wannan? In kun lura mun kawo duk a farkon darasi mun yi magana akan ma da man ko muka ce ma akan abu gaira aqil. In ka ce ma haza, ma haza, ma hazihi, kana nufin menene wannan, menene wancan da sauransu. Amma in ka ce man yana nuni ne akan mutum. Kaga in ka ce man to wane ne kenan? Kaga mutum ne ake ce ma wane ne ko? To shi kuma hazihi muka ce haza, haza yana nufin namiji kenan wannan. Hazihi kuma wanance zan ce kenan mace dai. Wannan mace amma wacce, wacce kenan ko? Wacce, wannan amma mace, wannan mace ba namiji ba. Na'am, shine hazihi, namiji kuma haza. Na'am. Sai ce hazihi Aminatu, wannan Amina ce. Wa man tilka? Sai ce wace ce wancan? Wa man tilka kuma wace ce wancan? Wancan na mace kenan. Tilkan an ce tilka wancan, mun yi zaka zalika ko? Wancan namiji kenan. To waccan kuma mace, Hausa ma akwai banji ko wancan namiji, waccan kuma mace. To waccan shine tilka, wancan kuma zalika. To ya ce wa man tilka, wace ce waccan? Sai ce tilka Fatima, waccan Fatima ce. Sai ce hazihi tabibatu, wannan likita ce. Wa tilka mumarrida, waccan kuma nurse ce. Mai kama ma likitoci ake zan kuma mai nurse dai wanda suke wanda da asibiti ɗin, wanda suke kama ma likita suke kula da mara lafiya bisa mai irshadin likita. An fahimta ai? Nurse ake ce musu ko? Nurse ko nurse turancin na mutum. Sai ya ce hazihi minal Hindi, wato wannan daga Hindu take. Wa tilka minal Yaban, waccan kuma daga Yaban take. Hindi da Yaban sunan ƙasashe ne. Ya ce hazihi tawilatu, wannan doguwa ce, shine tawilatun doguwa. Wa tilka qasiratu, waccan kuma gajera ce. Ya ce man hazihi, man haza afwan, wane ne wannan? Haza Hamidun, wannan Hamid ne. Wa man zalika, wane ne wancan? Wancan namiji kenan ko? Ya zalika Aliyu, wancan Aliyu ne. Sai ya ce a tilka da jajatu, ya ce shin a ɗin nan shi ma mun yi shi muka ce yana nufin mai istifhamiya ne ko neman sani. Harfi na istifhami ne. Ya ce a tilka da jajatu, shin wancan a ɗin nan shine shin, tilka kuma wancan. To a tilka da jajatu, shin wancan kaza ce? Ya ce la a'a. Tilka battatun, a'a wancan agwagwa ce. Sai ce ma tilka, menene waccan? Tilka baidatun, waccan ƙwai ne, wancan ƙwai ne, wancan ƙwai ne. Sai ce hazihi sayyaratu, wannan mota ce. Hazihi sayyaratu mudarrisin, wannan motar malami ne. Wa tilka sayyaratul mudir, waccan kuma motar mudir ce. A sa'atu Abbasin hazi, shin agogon Abbas ne wannan? Sa'atu shine agogo. Sai ce la a'a. Hazihi sa'atu Hamid, wannan agogon Hamidin ne. Wa tilka sa'atu Abbasin, waccan kuma agogon Abbas ne. Ya ce zalika diku, wancan zakara ne. Wa tilka dajajatu, waccan kuma kaza ne. Dikun zakara, dajajatun kuma kaza. Sai ya ce tamarin, wato gwaji kenan. Sai ya ce iqra waktub, ka karanta sannan kuma ka rubuta. Gashi na hazihi madrasatu wa tilka jami'a, wannan makaranta ne, wancan kuma jami'a ne. Zalika himaru, wancan jaki ne. Wa tilka baqaratu, waccan kuma shanuwa ne. A zalika masjidu, shin wancan masallaci ne? La, tilka madrasa, wancan makaranta ne. Haza jamalun wa tilka naqa, wannan raƙumi ne, wancan kuma raƙuma ce. Raƙuma kenan ake cewa? Raƙumi na mace, raƙuma ko raƙumi?
Raƙuma, yawa, raƙuma, raƙumi na mace dai. Kamar ba a cewa raƙuma, akwai sunan da ake faɗa, ya ɗan shige mu. Sai ya ce hazihi madrasatu wa tilka ɗaliba. Hazihi madrasatu, wannan makaranta ce. Wa tilka, okay, mudarrisa, mudarrisa, ba madarasa. Hazihi madarrisa, wannan malama ce. Wa tilka ɗaliba, wancan kuma ɗaliba ce. Haza kalbu, wannan kare ne. Wa tilka qittun, wannan kuma mage ne. Haza baitun, wannan baitul mu'azzin, wannan gidan mai kiran sallah ne, ladani kenan. Wa tilka hadiqatu tajir, wannan kuma, wancan kuma gona, hadiqatu shine gona, gonan ɗan kasuwa ne, shine tajir. Ga can nan ya ce ishra ila kalimatul atiya bi isharati lil ba'id, wato ka sa a sunayen nan, ka wannan ɗinsu da ka sa ka jona su, ka haɗa su da me ismul ishara na nesa. Namiji sai ka sa masa suna, misali kamar ummun, kaga ummun mace ne ko? Sai ka ce me tilka ummun misala. Mil'aqa mace ne, sai ka mil'aqa. Qamisun ka namiji ne, ka ce me zalika qamisun. An fahimta? To shine wannan. Mu tsallake tunda tamarin ne, mu koma kan kalimatun jadid. Sai ce alkalimatun jadida, wato sababbin kalmomi wanda muka koya a cikin wannan darasin. Mun koyi sababbin kalmomi guda shida. Shine me mumarrida, mumarrida wato nurse, nurse ko nurse ko ake cewa ko nurse. Na'am. Da sai mun koyi kuma mu'azzin, wato mai kiran sallah, ladani. Sannan mun koyi hadiqatun, wato gona. Gona, an ce hadiqa yana nufin gona ne wacce kaman a kewaye ma take. An fahimta? Gona wadda take a kewaye kusa ita ake kira da hadiqa. Wato za ka ga an zagaye gonan, mutum ya zagaye gonan shi inna. To irin wannan ake kira da hadiqa. Naqa kuma shine raƙumi na mace, raƙuma kenan. Sai baqqatun shine agwagwa, sai baidatun ƙwai. Na'am, sai ce asma'ul ishara lil qarib, sunayen ishara, sunan nuni na abin da ke kusa shine mai haza da kuma hazihi. Haza namiji kenan, hazihi mace. To haza Muhammad, wannan Muhammad ne, hazihi Aminatu, wannan Amina ce. Sai kuma asma'ul ishara lil ba'id, wato sunan nuni na abin da ke nesa. Yace zalika da kuma tilka. Yace zalika Hamid, wancan Hamidan ne, wa tilka Zainab, waccan kuma Zainab ce. To insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu na bakwai. Sai mun tashi a darasi na takwas kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmad Salisu Shamardali.